Mu ƙara waiwayawa gidan APC, inda aka jiyo Honorable Khalid Ahmad Na Faɗa na warware wani kulli akan Sardaunan Gombe Jamilu Gwamna, inda Khalid Na Faɗa ya ce baya ko tantama Sardaunan Gombe fa sun sani kawai kwangila da mun ya shigo yi a cikin jam'iyyar APC. A don haka duk masu kiransa cewa ya koma gare su dama nasa ne a ɓoye. A don haka ne Honorable Khalid Na Faɗa ya buƙaci shugaban jam'iyyar APC na jiha da ya ɗauki matakin gaggawa a cikin lamarin gudun kada a haihu a ragaya. Khalid Na Faɗa ya faro ne da miƙa jinjina ga Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya.
Akwai wasu abubuwa da suke faruwa waɗanda muke so jam'iyya ya kamata ta mai da hankalinta a kansu, kuma ya kamata a ce jam'iyya ta yi maganin abin da gaggawa saboda kar ya zo ya haifar mana da wata matsala daban. Biliya, abin da sa ce zan yi magana akan jam'iyya shine kowa idan ya tashi sai ka ji ya ce yana cikin jam'iyyar APC, amma APC ya koma gidan Jamilu. To ina kira akan fati da ya kamata su mai da hankalinsu akan wannan abin. Ba a hana mutane ra'ayinsu ba, ba a hana mutane su yi 'yancin su ba, amma kar a kawo mana rabuwan kayuka a cikin ita jam'iyya ta APC.
Ba rabuwar kawuna bane, ana kallon cewa ai a ita siyasa dama ana yi ne gurin wanda zai tallafa maka. To kaga idan sun koma ɓangaren jami'in suna ganin wataƙila ko shine wanda yake tallafa musu, amma dai har yanzu suna cikin jam'iyyar APC.
To amma har yanzu suna cikin jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC dai mun san shugabancin ta guda ne, ko ba haka ba? Kuma tallafawa, menene tallafawa? Ba ci gaban kasa bane? Wani irin ci gaba ne wanda mai girma gwamna bai kawo ba? Mai girma gwamna yana abubuwa da yawa waɗanda suke faranta mana, muke jin daɗin su, muke alfahari da su. Yanzu idan ka duba hanyoyin da ya je ya buɗe, wallahi tallahi na zauna da 'yan adawa da yawa wanda su kansu sun yaba mar akan wannan. To haka mai girma gwamna, ka yi abin ka babu yanda aka iya da kai saboda ci gaba kake kawowa. Mun yi kira akan hakan, muna alfahari kuma da hakan, ba za mu daina alfahari akan hakan ba. Mai girma gwamna, kuma na ƙara jaddada maka matsayina a gare ka, ni Khalid wallahi naka ne har illa masha Allah, saboda kana abin da muke jin daɗin shi, kana kawo ci gaba wanda muke alfahari da shi. Sannan abin da kai magana akan cewa kowa yana yin mai taimaka masa, shin Jamilu na dan wace jam'iyya ne? Jam'iyya ba biyu bane, jam'iyya ɗaya ce. Shi yasa muke kiran fati da ta mai da hankalinta akan wannan, domin saboda ba ma so a kawo mana wani rudani ko rabuwar kayuka.
To amma me abin damuwa a ciki dan jam'iyyar APC ya ce yana bin bayan dan wani jam'iyyar APC? Ai ba da ya ce ya koma wani dan ɓangare wanda ba dan jam'iyyar APC ba, da sai a ce wani abu da ba, amma tunda dan jam'iyyar APC ai ana gaba wani damuwa.
Eh, babu damuwa ai, amma matsalan abin da yasa muke kira shine kar a kawo mana rabuwan kanuwa a cikin jam'iyya. To muna so a zo, tunda dai a haɗe take, tsuntsiya ce maɗaurin ki ɗaya. To ba ma so a zo a haifar mana wani fitina wanda zai zo ya dame mu, saboda mun riga da mun san cewa fa wannan mai haifar da fitinan dama shi kullum dan kwangila ne, kuma kwangila ce ta kawo shi jam'iyyar APC ma, ba wai talakawa ba.
Shi wa kenan?
Shi wanda ake komawa gare shi.
Ban gane cewa kun gaisa ta jam'iyyar APC ba.
Biliya, baka nan lokacin da Hashidu ya mulki a Gombe ko?
Dan bana nan ba shi ke nufin cewa ko wani abu ya faru ba ai.
Akwai abubuwan da suka faru da yawa ai. Duk duniya bai da wani mai gidan da ya wuce Hashidu. Hashidu ya shiga ɗaki ya kule da shi, sun yi harkan amana, kuma ya ci amanansa. Ƙarshen ta sanda suka zo suka haɗa kai da wasu daban suka kori Hashidu a cikin jam'iyya ta APC.
Wannan da kai ne ka faɗa, zargin ka ne kuma.
Wannan abu ne Ba zargi bane, abu ne wanda ya tabbata. Haka ina kiran al'ummar jihar Gombe, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan suka kuskura suka sake suka je suka yi wani wanda ba Inuwa ba, na rantse da Allah sai mun yi da na sanin me ya sa mu Allah ya halice mu a Gombe.
Yanzu ne ka fito da magana kenan, kana jin tsoron cewa kada a dinga cewa ana koma bayan Jamilu saboda shi kamar ana ganin ya fi mai girma gwamnan tarin jama'a yanzu.
Eh, ya fi shi tarin meye ne tarin jama'a?
A to inda haka ne kan ayyuka hankalin ku tashi ba kan mutum.
Ha, hankalin mu bai tashi ba ai. Kira ne kawai akan jam'iyya. Ya kamata jam'iyya ta duba wannan lamarin, ta kira attention din mutanen, ta nuna musu cewa fa ita jam'iyya fa ɗaya ce, kuma tana ƙarƙashin jagorancin abu ɗaya ne, babu ɓangaranci, babu gidan wani gidan wani. Idan ka ce ka tsaya tare da wani wani mai gidanka dai, faɗin lahi alhamdu. Ka zo ka ce kai kana tare da Jamilu Ishaka gwamna, babu wanda ya isa ya ce ba haka ba. Amma mu abin da muke so ana shine cewa da ake mun koma jam'iyyar Jamilu.
Ba jam'iyyar, ɓangaren Jamilu suke cewa.
Bangaren Jamilu, ɓangaren Jamilu, Jamilu yana ina ne? Yana jam'iyyar APC, ko ba haka ba? Jamilu nan dudu ya shigo jam'iyyar da ya baka ne.
Eh, ai ina son ma kai fashin baki, ka ce kwangila zo jam'iyyar APC.
Kwangila ya zo yi mana.
Kamar ya kwangila kenan?
Eh, mu mun san komai. Wannan turancin mu ne wanda muna jira lokaci ya zo za mu faɗe shi, za mu fille abun dalla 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 dalla, ɗaya bayan ɗaya da yardar Allah.
Kana son ka ce shi Jamilu turusha ka cikin jam'iyyar APC domin zai wargaza ku kenan?
Abin da yake faruwa shine, Biliya, dukkan wanda ya san Jamilu ya san Jamilu, kuma ya san halin Jamilu. Shugabanci, idan mutum yana neman shugabanci, ku duba daga gidansu. Idan mutum yana neman shugabanci, ku duba daga ƴan uwansa.
Idan mutum yana neman shugabanci, ku duba daga waɗanda yake uwa ɗaya uba ɗaya, kar ku kuskura ku je ku yi inuwar giginya. Yau waɗanda suke ikirari su sai Jamilu ya fi mai girma gamna kyautatawa, wani kyautatawa ne ya fi mai girma gamna? Ba za mu yadda mu bar al'umma su je su karkata su koma wajen maci amana.
Honorable Khalid Ahmad na faɗa kenan a cikin kalamansa na warware kulli a cikin jam'iyyarsu ta APC, musamman akan Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna.